ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammaci ne na ranar Alhamis da ya daidai da 6 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 10 ga watan Februari shekara ta 2013, shekara ta 2011. Muna karatun littafin ainihin wato Tadwini Sunna, wannan kuma shine kased na 13. Idan jama'a ba su manta ba, muna magana dangane da misalai da Dr. Sheikh Malam Muhammad Matar Az-Zahrani yake buga mana dangane da misalan irin yadda magabata daga ainihin musamman zamunan sahabbai, tabi'ai da tabi'u tabi'ina game da ƙwazo wajen kiyaye sunna. Ya ce sun ɗauki salo daban-daban wajen kula da sunna da kuma kiyaye ta. Daga cikin salon da suka ɗauka shine tashi tukuru domin haddata. Daga cikin salon har wayo shine tambaya game da isnadi. In ka kawo magana sai a ce kai waye faɗa maka. Wannan salon a da babu shi a zamanin Annabi da sahabbai. Ana nan tafiya ta tafiya sai ainihin kuma suka fara bincike game da su kansu mazajen da ke ruwaito hadisi. Sakamakon wannan binciken nasu kuma sai ya haifar da wani ilimi mai suna ilmin rijal, wanda wannan ilimin ya wayi gari wani ilimi ne ɗaya da al'ummar musulunci ke da shi wanda sauran al'ummomi ba su da shi. Shine sai malam ya ce ya yi daidai ya kawo mana misalai na maganganun da magabata suka yi game da irin ɗabi'unsu na attasabbut, tabbatarwa da duk magana da aka kawo musu sai sun tabbatar. Sannan da me da tacewa a taharri dangane da halayen mazaje masu kawo ainihin hadisi. Sannan wa adamul akhdhi an ghairi thiqati, domin kun ga rashin wannan tantancewar a halin farko da kuma irin halin nagarta da suka tashi cikin shi da suka saba da shi ya taimaka ƙwarai da gaske wajen faruwar fitintunu da yawa. Shine abin da na gaya muku, aka yi ta rubuta wasiƙun ƙarya da yawun wasu mutane ana ainihin aikawa wasu da nufin za a haddada su. Sai wasu sai su rubuto takarda da yawun Husaini sai su aika ta zuwa ga Yazid cewa suna nan ranar kaza ga watan kaza za su zo, za su yi kaza, za su yi kaza. Sai Yazidu ya ɗauki zafi, shi ma Husaini sai a rubuta mishi takarda da yawun ainihin wato Husaini a ce za a zo za a yi kaza, za a yi kaza. Yazidu ya ɗauki mataki, a rubuta da yawun Yazidu zuwa ga Husaini, su Husaini su ma sai su ɗauki mataki. Har dai sai da aka kashe Husaini, aka dawo aka zo ana tattauna yaya al'amuran nan suka faru. Sai aka ga ashe cewa wasu ne waɗanda haƙiƙanin al'amari ma al'amarinsu bai bayyana an gane su waye ba, su ne suka yi ta wannan rubuce-rubucen. Saboda za ga takarda an rubuta an sa hannu da sunanka da komai akan wani mugun aiki, kuma kai sai bayan an aikata mugun aikin sannan sai ka zo ka ce kai ma ba kai ba ne, kuma ba kai ba ne, baka sani ba. To wannan ɗabi'un shine nake gaya mana dole ne mu ci gaba da su har yanzu. Ko mun fahimta? Haka siddan kawai sai ka ga an rubuta takarda an ce wane ne, ko text ɗinka ma, text ma ka kiyaye fa. Don mutane ya kamata a wayar da kansu, saboda waɗannan na'urorin yanzu sun wuce hankalinka. Ana iya amfani da lambar da take a handset ɗinka wadda aka yi saving, sai a je a turo saƙo baka sani ba. Wato makircin da aka iya yi da GSM da yawa, ma'ana sai a ɗauki lambar wayan matarka sai a je sai a turo saƙo, sai ya bayyana cewa daga wannan lambar ne, kuma ita fa lambar tana wurinta. Ana yin wannan, handset ɗinta na wurinta, layinta na wurinta, sim card ɗinta na wurinta, amma kuma wani yana da lambar a Katsina.
Ita kuma tana Sokoto. Sai ɗauki wannan lambar, sai je ya haɗa kai da mutanen kamfanin, sai a rubuto text, sai ya shiga, sai ya bayyana cewa daga layin ne. Saboda haka duk abin da ka gani, kafin ka zartar da hukunci, sai kai abin da Allah ya ce, fatabayyanu, ka nemi bayani, ka yi tasabbut. To malaman farko daga cikin tabi'ai sai suka ɗauki wannan salat. To mun ji irin maganganun da al-Imam Muslim ya faɗi da maganganun da su Abdullahi dan Abbasin suka faɗi. A yau saniyan sai malam ya ce an Ibn Sirin qala, Abdul Muhammadu dan Sirin ya ce, inna hadha al-ilma dinun, wannan ilimi addini ne, fanzuru amman ta'khuduna dinakum, sai ku dubi waɗanda kuke karɓan addini daga gare su. Wannan ilimin na hadisi, wannan ilimin na Qur'ani, wannan ilimin na aƙida, wannan ilimi na larabci, wannan ilimi addini ne. Don haka ku dubi irin mutanen da kuke karɓan addini a wurinsu. Abin da Ibn Sirin ne ya faɗi kenan. Wa anhu aidan, har wa yau daga shi Muhammadu dan Sirina qala, ya ce, lam yakunu yas'aluna anil isnadi. Malaman musahabbai, don wa yake maganar? Tabi'i ne. To da ya ce lam yakunu, su malamanmu ba su kasance ba, yas'aluna anil isnadi, suna tambaya game da isnadi, ba sa tambaya. Duk wanda ya faɗa musu magana sai su ɗauka. Falamma waqa'atil fitna, a yayin da fitina ta faru, ita ce wacce fitinar daga ciki? Don fitintunun suna da yawa. Kashe Umar fitina ce, kashe Usman fitina ce, kashe Aliyu fitina ce, kashe Husaini fitina ce, duk waɗannan fitintunu ne. Amma wacce fitinar suke ishara daga ciki? Sai ka dawo ka dubi kashe Umar bai biyo baya da fitintunun ƙarerayi ba, don haka ba ita ake nufi ba. Daga kashe Usman ne fitina ta faru wadda daga lokacin aka fara ƙarerayi. To tun daga wannan lokaci sai suka fara tambaya. Ko kun fahimta jama'a? Don haka yayin da fitina ta faru, kalu, sai suka ce, sammu lana rijalakum, sai ku faɗa mana mazajen ku. Sai su ce faɗa mana mazajen, waye malaminka, su waye malamanka, suwa suka faɗa maka magana. Fayanzuru ila ahli sunna, ko fayunzaru ila ahli sunna, sai a dubi wanda ya tsaya akan sunna. Me ake nufi da ahli sunna a nan? Shine wanda ya tsaya akan addinin da annabi ya bari, addinin gaskiya, wanda ba ƙarya, ba son zuciya, ba fitina. Sai a dubi wanda yake a irin wannan halin. Ko kun fahimta jama'a? Fa yu'khadhu hadithuhum, sai a karɓi hadisin su. Wa yunzaru ila ahli bid'a, sai a dubi yan bid'a, su ne waɗanda waɗannan fitintunun suka sa suka canza. Fala yu'khadhu hadithuhum, sai a ƙi karɓan hadisin su. Yanzu wannan magana wane ne yake faɗinta? Tabi'i ne, Muhammad ibn Sirina ko? Daga nan zaka gane wata ƙarya da wannan zindiƙin yadda ake cewa Sale Zaria, yau wajen shekara 15 da ta wuce. Suna tattaunawa sai yake cewa wai ai ita kalmar ahlus sunna ma gaba ɗaya kafin zamanin Ibn Taymiyyah ba a ma taɓa jinta ba. Gata Muhammad ibn Sirina ya faɗe ta, kuma tana ina? Tana cikin muqaddimar Sahihu Muslim. Gashi ya ce fayunzaru ila ahli sunna. To me ake nufi da ahli sunna a nan? Ahli sunna a nan ba kuma irin ta'arifin ahli sunna a yanzu ba, wanda yanzu ta'arifin ahli sunna ya sha bamban da ta'arifin ahli sunna a wannan zamanin na tabi'ai. Dan a zamanin tabi'ai abin da suke nufi da ahli sunna shine wanda ya wanzu akan abin da annabi yake akai, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma a yanzu kalmar ahli sunna sai ta juye, sai ta zama muqabilin khawarij da shi'a. Saboda haka matuƙar shi ba khawarij ba ne, shi ba shi'a ba ne, kawai sai a ce shi ahli sunna ne. Dan haka sai kaga ash'ariya a ce musu ahli sunna, maturidiyya a ce musu ahli sunna, kullabiya a ce musu ahli sunna, masu ɗariƙun sufaye, tijjanawa da ƙadirawa da sauransu, dukkaninsu wai suna cikin huzuz ne, wato suna cikin gayyar ahli sunna ce. So da haka zaka ji malaman su a nan ƙasa sai ka ji suna cewa mu ahli sunnati ne.
Jahilai daga cikinsu ne a nan Najeriya da ba su san waɗannan abubuwan ba suke cewa mu ba Ahlus sunna ba ne. Amma a tsari duk wanda yake bin Tijjaniya da ash'ariyanci da kullabiyanci da maturidiyanci da duk waɗannan tarka-tarka, wai matuƙar dai bai samu kanshi cikin Shi'a ba, kuma shi ba khawarij ba ne, to shi ma sai ce shi Ahlus sunnati ne. To fasu'alu allazi yatrahu nafsuhu huna kama yuqal, tambayar da a nan wadda ko ba a yi ta ba ya kamata ta kawo kanta ita ce, shin ba ash'ari Ahlus sunna ne? A'a. Dan abin da ake nufi da sunna a nan shine addinul awwal, almanhajal awwal. To shin annabi yana kan aƙidar inkarin wasu sunaye da siffofin Allah? A'a. Dan haka haƙiƙanin al'amari wannan ta'arifin na Ahlus sunna idan za a tsaya a shi, to haka za mu iya tsayawa mu ce eh, mu Ahlus sunna ne. Amma in a ta'arifin nan ne na zamani, to dole mu bambance mu ce mu Ahlus sunna ne salafiyun. Ku kiyaye, dalilin da ya kawo yawaita amfani da kalmar salaf daga baya shine shigo da waɗancan tarkatarkan cikin Ahlus sunna. Amma a da da ba wanda yake dangantuwa zuwa ga Ahlus sunna sai wanda yake da tsantsar aƙidar annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin kace Ahlus sunna kadai ta isar, amma a yanzu kadai dan ka ce Ahlus sunna kadai bata isar ba. Misali, a da duk mutumin da ya to jihar Zamfara ta yanzu ko Sokoto ko Kebbi, kawai me zai ce? Shi ba Sakwace ne. Amma yanzu ya ce shi ba Sakwace ne, sai a ce na ina? Na Zamfara. Na ina? Na Sokoto. Na ina? Na Kebbi. Duka menene waɗannan a asali? To amma kun ga Sokoton yanzu ba ita ce Sokoton da ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan? To in kun fahimci wannan fa, Ahlus sunna a yanzu ba ɗaya bace da ma'anar Ahlus sunna a da. To in kun gane wannan, yanzu ku tsaya ku dubi fayunzaru ila ahli sunna, sai a dubi wanda yake ahli sunna. Kenan yanzu ko da mutum ya ce shi ahli sunna ne, sai a duba a cikin ahli sunnan yanzu akwai yan bid'a, amma ahli sunna a wancan zamanin imma sunnar imma ahlul bid'a. Dan haka kaga ya ce sai a dubi Ahlus sunna sai a karɓi hadisin su, sai a dubi yan bid'a ba za a karɓa a wurin su ba. Jama'a, kun fahimci wannan bayanin da kuma muhimmancin a tsaya a fahimci wannan tantancewar, kamar bayanin da ne muku ran nan akan cewa Shi'a a da ta sha bamban da ma'anar Shi'a a yanzu. A da Shi'a tana nufin kawai mabi bayan Aliyu ko mabi bayan Muawiya, amma yanzu Shi'a sai ta zama wani addini ne wanda ya sha bamban daga sauran ainihin abin da musulmi suka kudurce. Wannan magana ga ta ainihin wato malam ya ce tana nan a cikin Almasdar Sabiq, a cikin Sahihu Muslim kenan, a muqaddima, mujalladi na 1, shafi na 115. Allah madaukakin shafi na 15, shafi na 15. Salisan, na uku, ya ce an Abdan ibn Usman, daga Abdan ibn Usman al-Marwazi, daga Abdan dan Usman al-Marwazi kala ya ce sami'tu Abdullah ibn al-Mubarak, na ji Abdullahi dan Mubarak ya kulu yana cewa al-isnadu min ad-dini, isnadi na daga cikin addini, walaulal isnadu, dan haka ba dan isnadi ba, laqala man sha'a ma sha'a, da wanda ya so ya faɗi abin da ya so ya faɗi abin da ya so ɗin. Allah ɗage wutar gida ɗin can. Ko kun fahimta? Na isnadi na daga cikin addini, kuma ba dan amfani da isnadi a addini ba, da wanda ya so ya faɗi abin da ya so da ya faɗa a addini. Ma'anar magana kenan. Shine malamai suka ce misalin isnadi da yadda yake taimakawa wajen tace addini, kamar yadda mudu ne yake taimakawa wajen tace gaskiya da kuma ba da haƙƙi a wajen awo. Da za a tara shinkafa ko masara a ce ki ciniki, na ɗaya ya saba ma shari'a, na biyu kuma sai an samu zaluntar imma mai siye imma mai sayarwa. Amma an ka sa awo fa, to sai ka dubi irin telolin da kawai zai kalle ka ya ce tafi, Sai a yi sai ga wuyan ya zama kamar gora, sai a yi sai ga hannun ya zama kamar zaka tafi gidan suna, ya yi faɗi. Sai an samu wani wuri da in ma yi kaɗan, in ma yi yawa. Amma yanzu telolin zamani, a gwada wuyanka, a gwada hannunka, a gwada kafaɗarka, a gwada kwankwasonka, a gwada ko'ina. In aka yi rigar sai ka ga kamar a jikinka aka yi ta. Haka ne ko? To in dai ana son a yi addini daidai jama'a, sai an sanya isnadi, shine ina ka samu wannan magana, kawo ta. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Gashi yake cewa har wayo dai a duba al-masdar as-sabiq, wato muqaddimar Sahih Muslim, mujalladi na 1, shafi na 16. Rabi'an, na huɗu, wa an Ali ibn Shaqiq, daga Aliyu dan Shaqiq. Aliyu dan Shaqiq ba fa Aliyu sahabi ba, dan ka zama kana da kan gado an fara karatun ilimin hadisi, saboda sai ka ga cewa musamman yan bid'a suna da shirme. An ce Aliyu dan Shaqiq, sai wani ya ce to ai ma Aliyu dan Abi Talib ne nan kuma aka ce mishi, wai shi kawai sai fahimci Aliyu ɗaya ne ƙwaya ɗaya a duniya. In aka ce anil Hasan, inda dan shi a wurin sai ya ce ai ana nufin Al-Hasan jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. In aka ce Al-Hasan alal itlaq, sai zama ana nufin Al-Hasan al-Basri. In ana tattauna maganganun ilimi. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka wani mutum ne mai suna Aliyu dan Shaqiq qala, ya ce sami'tu Abdullahi ibn al-Mubarak, na ji Abdullahi dan Mubarak. Kaga kenan suna daga cikin tabi'u tabi'ina ko ƙasa da haka ma. Yaqulu, yana cewa ala ru'usin nas, a cikin mutane, shine ala ru'usin nas, kamar mutane na zazzaune shi ya miƙe a kansu. Yana cewa da'u hadisa Amr ibn Sabit, jama'a ku bar hadisin Amru dan Sabit, kar ku sake ku karɓi hadisin Amru dan Sabit. Me yasa? Fa innahu kana yasubbu salaf, ya kasance yana zagin salaf. Duk mai karɓan salaf, ai duk mai zagin salaf, to ba a karɓan hadisi a wurin shi. Don haka ku je ku yi bincike cikakke game da wannan Amr ibn Sabitin ɗin nan. Ga littattafai nan muna da sunan rijal. Duk wani mutum da kaji an faɗi sunan shi a duniya, in dai a cikin riwayar hadisi ne kaf, da duk wani wanda ya rubutu tun daga cikin zamanin Annabi har da Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa shekara 2 ko 3 nan baya, jama'a muna da tarihinsu a makarantar nan. To ya rage dole ne fa a tashi a rinƙa yin karatu, saboda dama kar ku manta littafin menene, muzakkira ce, hand out ne, ana karanta maka shine dan ka je ka ci gaba da bincike. Yanzu wannan magana da Abdullahi dan Mubarak yake faɗi, kun ji a cikin jama'a yake faɗi ko? To jama'a, duk mutumin da yake zagin salaf a cikin jama'a ake fitowa ƙarara ana faɗin sunan shi, a ce jama'a ku guje shi, kar ku karɓi maganar shi, ba a yi mishi kara, ba a yi mishi kara. Kana jin gashi ya ce na ji Abdullahi dan Mubarak ya kulu ala ru'usin nas, a cikin mutane miƙe tsaya akan mutane yana cewa da'u hadisa Amr ibn Sabit, ku bar hadisin Amr dan Sabit, fa innahu kana yasubbu salaf, ya kasance yana zagin salaf. Su wane ne salaf? Su ne Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da Aisha da Hafsa, waɗannan sahabbai da tabi'ai da Ahlul Baiti, duk su ne salaf. To matuƙar an samu wani na zagin su, wannan in ma ya zama rafidi ne, in ma ya zama nasubi ne, amma wannan rafidi ne, domin nau'i biyu ne a cikin mutane suka yi tawaye suke zagin salaf. In ma rafidi, rafidi yana zagin sahabbai Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da makamantansu, ai da Hafsa da Aisha. Nasibi su kuma suna zagin Aliyu da Alhassan da Husaini da Fatima da Alhassan, ma'ana Ahlul Baiti. Waɗannan na zagin Ahlul Baiti, waɗannan na zagin sahabbai, to dukkan su batattu ne. Ku kiyaye jama'a. Don haka duk wanda ke zagin salaf ba a karɓan hadisin shi. To shikenan yanzu sai ce ta ƙurya ƙurya, an ce in ta daga daga na ƙurya kasha kashi, sai mu dubi ina masu zagin salaf a wannan zamanin. Bai halatta mu karɓi hadisansu ba, bai halatta mu je mu karɓi ilimi a wurinsu ba.
Domin ilimi addini ne, kuma dole sai an dubi waye za a karɓa. Kenan yanzu ko da mutum ya ce shi ahlus sunna ne, amma an yi magana ya ce salaf ɗin mai salaf ɗin banza, a ce salaf ɗin eh, sai a ce gashi fatawa a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi ɗan Mubarak cewa mai zagin salaf ba a karɓan karatu a wurin shi. Ya ce don haka ba mu sake karɓan hadisinka. Ko kun fahimta jama'a? Gashi nan ya ce ainihin a duba almasdar sabiq, muqaddimar Sahihu Muslim a cikin juz'i na farko shafi na 16. Ina fata an gane. Sadisan na shida ya ce an Abdullahi qala Abdullahi ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ko to. Khamisan an Amr ibn Ali al-Fallas, daga Amru wa an Amr ibn Ali al-Fallas, daga Imamu Amr ibn Ali al-Fallas, an fi sanin shi da Fallas. Za ku ji so da dama ina magana sai in ce ko Ibnu Yahya ko Ibnu Ma'in ko Yahya ibn Ma'in ko Ahmad ko Nasa'i ko Daraqutni ko Fallas. To cikakken sunan shi kenan Amr dan Ali. Qala ya ce sami'tu Yahya ibn Sa'id, naji Yahya dan Sa'id al-Qattan. Qala ya ce sami'tu Sufyan ath-Thawri, naji sa'altu Sufyan ath-Thawri, na tambayi Sufyan ath-Thawri wa Shu'ba da Shu'ba wa Malikan da Imamu Malik wa Ibn Uyayna da Sufyan dan Uyayna anir rajuli la yakunu sabatan, mutumin da ya zama bai da tabbas fil hadisi, mutum ne ya zama ba shi da tabbas game da hadisi, abubuwan da yake ruwaitowa baya iya kiyaye su da kyau. Faya'ati rajulu fayas'aluni anhu, sai wani mutum kuma ya zo ya tambaye ni game da shi cewa wane ka dai san yadda haddashi take ba ta da tabbas, ya halatta a karɓi hadisi wurin shi ko bai halatta ba? Qalu, sai waɗannan malamai suka ce akhbir anhu annahu laysa bisabtin, ka ba da labari cewa shi ba tabbatacce ba ne. Yanzu abin da waɗannan karatuttukan guda biyu suke nuna mana shine ne ya halatta a tashi a cikin jama'a a faɗi laifin wani mutum da ya shafi ilimi ko bai halatta ba? Ya halatta. Shine aka ce da'u hadisa Amr ibn Man ibn Sabit fa innahu kana yasubbu salaf. Sannan mutum ne ni na san shi bai da tabbas, bai da hadda shi bata nuna ba, ina matsayin a zo a yi min tambaya game da shi, me ya kamata? Sai in ce me? Sai in faɗi abin da na sani game da shi, in ce jama'a eh kar ku karɓi hadisin shi bai da hadda. To za zo suna sa maka shubuha a ce ai wannan gulma ce, kana zagin mutane, kana zagin malamai. A ba gulma ba ce, gyaran addini ne. Domin in ma ya rage, in ma ka faɗi abin da yake haƙiƙa game da shi don a guji hadisin shi, in ma ka yi shiru ya cuci addini, kai ma ka cuci addini. Saboda haka abin da nake so ku gane a nan, tambaya ce wannan ɗalibi kuma malami shine wa? Shine ainihin shi Yahya ibn Sa'id al-Qattan yewa Sufyan al-Thawri da Shu'ba da Maliku da Sufyan ibn Uyayna cewa mutumin da bai da tabbatacciya hadda an aka zo aka yi min tambaya akan shi, ya halatta in faɗa? Suka ce eh, ka ba da labari ka ce wane ba tabbas ba ne. Ko kun fahimta jama'a? Kuna fahimta da kyau? To wannan ma gashi ne ya ce a sake dubawa ainihin a cikin al-masdar as-sabiq, wato muqaddima ta Sahihu Muslim a juz'i na 1 shafi na 16. Sadisan na shida, qala Abdullahi ibn Mubarak, Abdullahi dan Mubarak ya ce qultu li Sufyan ibn as-Sauri, nace wa Sufyan as-Sauri inna Abbad ibn Kathir man ta'rifu halahu. Abbadu dan Tamim dai mutum ne da kasan halin shi. To malamai da suka zo fassara sai suka yi fassara biyu, ɗaya suka raunata ta, ɗaya suka tabbatar da ita. Wadda suka raunata ita ce mutum ne da kasan halin shi, yana da zuhudu, yana da sallolin dare, yana da azumi, yana da kaza. Fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, Abbadu ɗan Tamim mutum ne da Abbadu ɗan Kafir mutum ne da kasan halin shi mai rauni ne. To wannan fassara ita ce daidai. Inna Abbad ibn Kafirin, inna Abbad ibn Kafirin, lalle Abbadu ɗan Kafir, man ta'rifu halahu, mutum ne da kasan halin shi. Wa idza haddasa ja'a bi amrin azim. Idan zai kawo hadisi ko in zai ba da labari sai ya zo da al'amari mai girma, ƙarya ike nufi. Fatara an aqula linnasi, kana ganin ya halatta in ce wa mutane la ta'khudhu anhu, kar su karɓi hadisi daga gare shi? Qala Sufyanu, sai Sufyanu ya ce da ni bala, ƙwarai da gaske daidai ne ka faɗa mutane, ka ce jama'a ku daina karɓan hadisi a hannun wani dan yana da rauni. Jama'a kuna fahimtar wannan? To shi yasa in ba ku yi karatun ilimin jarhuwar ta'dil ba, musamman kuka je kuka bi mutanen ƙungiyoyi da ɗariƙu, su je su yi ta kwafsa shirme, kuma wai su sa rai malaman hadisi za su yi shiru game da su. Ko kun fahimta? Sunna ce ta malaman hadisi tun da har duniya ta tashi, lallai ne maɓarnaci ba a sa kai sunan shi. Sai ku kiyaye, in ana wa'azi ne jama'a, ba za a ce jama'ar musulmi yanzu a ce wane a anguwan nan yana zina, wane yana shan giya, a wannan wa'azi ne. Sai a zo a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, har shi ya fahimci da shi ake gyara. Amma ya ƙirƙiro bid'a ya kawo, ko shi maƙaryaci ne ko mai rauni a hadisi, sai an faɗi sunan shi ƙarara da duk yadda za a gane shi, a ce jama'a wane maƙaryaci ne ko mai rauni ne ko makamantan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Qala Abdullahi, to sai Abdullahi dan Mubarak ya ce, fa kuntu idza kuntu fi majlisin, dan haka duk inda na kasance a wurin wani wuri, zukira fihi Abbad, ana ambatan Abbadu dan Kafir, asnaitu alaihi fi dinihi, sai in yabe shi game da addinin shi. Ce yana da kula da sallah, yana da kula da azumi, yana da kula da kaza. Wa aqulu, amma sai in ce la ta'khudhu anhu, kar ku karɓi hadisi daga gare shi don mutum ne mai rauni. To kamar yadda muka sha bayanai, bayani dama biyu ne ake lura da shi game da mutum. Kula da addini, to yana da kula da addini, to kuma yana da hadda, eh, to sai a karɓa. Amma bai da kula da addini amma yana da hadda, ba za a karɓa ba. Yana da kula da addini amma ba shi da hadda, baya haddace abu daidai, ba za a karɓa ba, sai ya cika sharuɗan guda biyu. Duk yadda babur ya kai ga sabuntaka, an aka cire kafar shi ta gaba, zai yi tafiya? Ba zai yi tafiya ba. Don haka kai ta sa giya amma kuna nan a wuri ɗaya. Wannan magana tana nan a cikin Almasdar Sabiq, wato muqaddimar Sahihu Muslim, a cikin juz'i na 1 shafi na 17. Wa anil Humaidi, daga al-Imam al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair kenan, malamin Imam al-Bukhari, wanda Bukhari ya ruwaito hadisin farko daga gare shi a cikin Sahihul Bukhari. Yace an Ibn Uyayna, daga Ibn Uyayna. Ka gani a can ma in ka dubi hadisin a cikin Bukhari, hadisin farko din shi Humaidi din daga Sufyan ibn Uyayna ne. Qala, ya ce kana nasu yahmiluna an Jabirin, mutane sun kasance suna karɓar ilimi daga ainihin Jabir. To wanne Jabir a nan? Ba Jabiru sahabi ba, a Jabiru sahabi ba. Za mu zo mu ainihin tattauna mu bayyana shi insha Allah ta'ala. Mutane suna karɓe ainihin wato a wurin Jabir qabla an yuzhira ma azhara, kafin ya bayyana abubuwan da ya bayyana. Falamma azhara ma azhara, yayin da ya bayyana aƙidojin da ya bayyana, daga ciki akwai aƙidar rij'a, cewa Aliyu fa ba mutuwa yayi ba, ya tafi ne zai dawo. Ita ce aƙidar rij'a. An fahimta jama'a? Aliyu ba mutuwa yayi ba, ya tafi ne zai dawo. Sai ce Musa ma ai ba mutuwa yayi ba, da ya tafi ya dawo ko bai dawo ba? Ya dawo. Don haka Aliyu ma zai dawo. Aƙidar rija'a kenan. Ina fata an gane. Shine sai yake cewa falamma azhara ma azhara ittahamahu an-nasu fi hadithihi, da ya bayyana waɗannan aƙidoji sai mutane suka tuhumce shi game da hadisin shi. Wa tarakahu ba'dun nasi, wasu mutane suka rabu da shi.
Faqila lahu, sai aka tambayi shi wannan Ibnu Uyayna, wa ma azhara, wace aqida ya bayyana? Qala, sai ce al-imanu bir raja'a, yadda da dawowar Aliyu. To in ka zo ka kiyaye wannan ka'ida ce kawai na hawiya wadda Ibnu Malik ma ya faɗe ta a cikin alfiyar. In ka zo aqida sai ka ce aqidatu rij'a. Sai ka kasara sai ka ce aqidatu rij'a, kamar yadda kake cewa jilisatu listiraha, amma kaga ita kaɗai ce sai ka ce jalsatu. Ko kun fahimta? Amma in ka zo ba za ka ce jalisatul istiraha ba, ba fasaha, sai ka ce jilisatul istiraha. To haka nan kuma in ka zo sai ka ce aqidatu, sai ka ce ar-rij'a. An gane? To amma kaga nan al-imanu bir-raj'a, yadda da cewa Aliyu ba mutuwa yayi ba kuma yana nan zai dawo. To bayyana wannan aƙidar da shi ainihin wato Jabir yayi, na so ainihin wato in tsaya in tattauna mana waɗannan abubuwan daga ainihin abin nan, daga wannan Qurratu Ainil Muhtaj. Ina fata an gane. Sharhin Sahihu Muslim ne, inna ma ban tsaya na zaƙulo idda waɗannan abubuwan suke ba, sai dai galibi na san shafi na 60 da wani abu ne ya tsaya ya tattauna waɗannan abubuwan. A mun karanta al-isnadu wane ne min addini ba? Mun karanta inna shaitan la yatamassalu, mu karanta shi. Da ko ana ɗaya ne, Allahul musta'an. Yana da kyau dai na so mu tattauna wannan abin don yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Tare da cewa na ce muku ku yi ƙoƙarin duk ku bibiyi waɗannan asarai ɗin a cikin wannan abin nan ɗin, a cikin wannan sharhin, domin duk waɗannan hadisan baki ɗayansu da asaran nan da muke karanta na yau da waɗanda muka karanta a baya duk suna nan ainihin a cikin muqaddima ta Sahihu Muslim. To sharhi mafi girma da inganci a aƙidance da ilimi a yau dai a duniya na Sahihu Muslim shine wannan ainihin wannan abin nan me yake da suna wannan sharhin muqaddiman ne yake da suna Qurratu Ainil Muhtaj. Shi asalin sharhin sunan shi Al-Bahrul Muhit As-Sajjaj, Al-Bahr al-Muhit As-Sajjaj, mujalladi 25 ne. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Nahyu anir riwa an du'afa. Imam Muslim musamman ya kulla babi akan wannan. Ya gani ga shi na yawa ya fara kawo waɗannan riwayoyin na Ibn Abbas, inna kunna marratan, ai mun karanta wannan ko? Inna kunna marratan, mun karanta shi jiya ko manta ne? Yawwa. Daga babul isnadi min addini gashi nan mun karanta waɗannan asaran da ya fara kawowa. Inna hadha al-ilma dinun ko? Gashi nan fa yunzaru ila ahli sunna, shafi na 55 a cikin wannan sharhi. Gashi nan an Ibn Sirin lam yakunu yas'aluna anil isnad. Kun ga duk mun karanta duk ga sharhohin su nan. Kuma kaɗan ne ma fa ya ɗibo daga cikin ainihin muƙaddimar da ke cikin wannan Sahihu Muslim, domin Imam Muslim ya tattaro waɗannan maganganun suna da ɗimbin yawa ƙwarai da gaske.
Innal isnad laqala man sha'a ma sha'a, gashi nan. Bainana wa bainal qawm. Wasu ma asaran yanzu ne za mu karanta su don mun dan tsaya wannan binciken ne. Gashi nan da'u hadith Amr ibn Thabit ɗin nan ko fa innahu kana yasubbu salafa, babi Imam Muslim ya kulla, gashi shafi na 90 a cikin wannan sharhin, a cikin mujalladi na biyu, wannan Qurratu Ayn al-Muhtaj, babul kashfi amma aibi ruwat al-hadisi wa naqalat al-akhbari wa ma nuqila an al-a'imma fi dhalika. Gashi nan sai da ya kawo wannan magana. Amr dan Sabit ɗin nan da aka ce fa innahu kana yasubbu salafa, ga tarihin shi. Yace huwa Amr ibn Sabit ibn Hurmuz al-Bakri Abu Muhammad, wa yuqalu Abu Sabit al-Kufi, mutumin Kufa ne. Wa huwa Amr ibn Abi al-Miqdam al-Haddad maula Bakar ibn Wa'il. قال الحسن ابن عيسى ترك ابن المبارك حديثه، وقال هناد ابن السري لم يصلي عليه ابن المبارك، سند يموت ابن المبارك إن يما يصلى قاواي. وقال عمرو ابن علي ومحمد ابن المثنى لم يحدث عنه ابن مهدي، عبد الرحمن بن مهدي يا كربان حديثي أولنشي. وقال الدوري عن ابن معين هو غير ثقة، يتي با أمنتتي بني. وقال معاوية بن صالح أن يحيى ضعيف. وقال أبو زرعة ضعيف الحديث. وكذا قال أبو حاتم وزاد يكتب حديثه. كان رديء الرأي، yana da mugun ra'ayi, kunji ra'ayin shi rubabban ra'ayi ne, shadidat tashayyu, mai tsananin shi'anci. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ya ce laysa bil qawi indahum, sam ba mai ƙarfi ba ne shi a wurin malaman hadisi. Wa qala al-Ajurri, al-Imam Abubakar al-Ajurri ya ce an Abi Dawud, daga Abi Dawuda, Abu Dawuda ya ce rafidiyun khabithun, mugun dan shi'a ne. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani wurin ya ce rajulu su'in, mutumin banza ne. Qala ya ce lamma mata Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, bari ku ji irin akidojin nashi. Yace saboda da annabi ya mutu, kafaran nasu duk sahabbai sai suka zama kafirai, illa khamsa, sai ƙwaya biyar. Kun ji irin munanan ra'ayin. Wa ja'ala Abu Dawuda yadhummuhu, dan yadhummuhu sai Abu Dawuda ya rinka zargin shi. Wa qala fi sunan fi ithri hadithin fil istihada rawahu Amr ibn Thabit an Aqil wa huwa rafidiyyun khabith. Abu Dawuda da ya ruwaito hadisi sai zama akwai wannan mutum a cikin hadisin shi, sai ya ce rafidiyun khabith, dan shi'a ne mugu. Wa kana rajulu su'in, kuma mutumin banza ne. Zada fi riwayat Ibn al-A'rabi walakinahu kana saduqan fil hadisi, amma a wajen hadisi fa ba a cewa yana yin ƙarya ko wani abu, a'a ba zarge shi da yin ƙarya ba, amma kun ji muguwar aqida yake da ita. Wa qala an-Nasa'i, Nasa'i ya ce matrukul hadith, watsi ake da hadisin shi. Wa qala marra laysa bi thiqa, a wani wurin Nasa'i ya ce ba amintacce ba ne, wala ma'amun, ba kuma abin a amince da shi ba ne. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban sai ya ce yarwil mawdu'at anil athbat, yana ruwaito hadisan da suke su hadisan na ƙarya ne, amma sai a ya danganta su ga mutanen kirki. To daga nan zaka fara gane waccan magana ta fara tashi kenan, cewa baya ƙarya, yakan shi bai yi, amma wasu suka yi shi sai ruwaito kuma sai nana su ga mutanen kirki. Wa qala Ibnu Adiyin, Ibnu Adiyin yake cewa ad-da'fu ala riwayatihi bayyin, ala riwayatihi bayyin, ya ce raunin da ke riwayoyin shi abu ne a sarari. Wa qala Abu Ahmad al-Hakim, Abu Ahmad al-Hakim ya ce hadithuhu laysa bil mustaqim, hadisin shi ba a tsaye yake ba. Wa qala Abdullah ibn Ahmad an abihi kana yashtumu Usmana, ya kasance yana zagin Sayyidina Usman, haka Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce. Taraka Ibn al-Mubarak hadithahu wa qala Saji mazmum, Saji ya ce wannan mutum abin zargi ne. Wa kana yanalu min Usman, yana cin mutuncin Usman. Wa yuqaddimu Aliyan ala shaykhain, kuma yana cewa Aliyu ya fi Abubakar da Umar. Wa qala al-Ijli, al-Allamatu al-Ijli ya ce shadidu tashayyu, wannan mutum yana da tsananin shi'anci, ghalin fihi, kuma yana da zurfafawa a cikin shi'anci, wahil hadisi, kuma wajen hadisi yana da rauni. Wa qala al-Bazzar, Bazzar ya ce kana yatashayya'u, ya kasance yana shi'anci.
Walam yatruk, kuma bai taɓa tuba ba. Dan kar daga baya ka ce to ai aka sani ko ya tuba. Ka ji malaman hadisi yadda sai sun bi sun bayyana ka fa tun daga hulaka har ɗan yatsanka. Kuna fahimta da kyau ko? Wa qala ibn Sa'ad, ibn Sa'ad ya ce kana mutashayyi'an, ya kasance yana shi'anci, mufritan, kuma mai zakewa a shi'ancin. Sannan laysa huwa bi shay'in fil hadith, ba a bakin komai yake ba a cikin hadisi. Wa minhum man la yaktubu hadithahu li da'fi ra'ayihi, li da'fihi wa ra'ayihi. Wasu malamai ma ko rubutun ko ganin hadisin su suka yi, ba sa kwafa hadisin shi su karasa da shi gaba. Me yasa? Saboda raunin shi da kuma mugun ra'ayin shi. Wato wafiya fi khilafati Harun, ya mutu a lokacin halifancin Harun ar-Rashid. Wa qala Ibn Qani' mata sanata 172 wa mi'a. Ibn Qani' ya ce ya rasu shekara ta 172. Wa kaza qala al-Bukhari, haka Bukhari ya ce an Abbad ibn Yaqub. Wa qala fi at-Taqrib da'if ar-rumiya bir-rafd min ath-thamina. Warawa lahu Abu Dauda wa Ibn Majah fi tafsir. Abu Dauda da Ibn Majah sun ruwaito hadisan shi. Kun ji inda Abu Dauda ya ruwaito, da ya ruwaito kun ji abin da ya ce. Kun ji wannan mutum kenan. Ina fata an gane. Gashi nan sai ya ce fa innahu ɗin nan alfa'u lit-ta'lil. Me yasa aka ce ka a karɓa hadisin shi? Fa innahu kana yasubbu, ya kasance yana zagin as-salafu. Sai ya ce as-salafu bi fatahataini huwa lugha kama fil qamus kullu man taqaddamaka min aba'ika wa qarabatika. In aka ce salaf gare ka kai, ana nufin waɗanda suka gabace ka, iyayenka da kakanninka. Wal muradu huna, amma a nan abin da ake nufi as-sahaba, sahabbai ake nufi. Ina fata an gane. Wa qad sabaqa fi tarjamatihi anifan annahu kana yashtumu Usmana. Ka dai ji cewa yana zagin Usman ko? Wa annahu qala lamma mata an-nabi sallallahu alaihi wa sallama kafara nasu illa khamsa. Yace kuma da annabi ya rasu duk sahabbai sai suka zama kafirai sai mutum biyar. Kaburat kalimatan kharajat min fihi, kalma ta yi muni da fito daga bakin shi. Wannan malamin jama'a bai da kara. Yana daga cikin abubuwan da Saudi Arabia wani lokacin take hanawa shaddada magana akan yan bidiya, amma wallahi ƙararren ya zo darasin shi ko cikin aikin hajjin nan ya zo sai da ya buji-buji da 'yan shi'a a wurin darasin shi, ba abin da ya dame shi. Ya rage yanzu a kore shi ya nannaɗa ina shi ina sai koma ƙasar su Ethiopia, amma dai abin da ya imani da shi sai ya faɗa. Na haka nan kun ji ba abin da ya rage yanzu dai a wannan da ya kan me kuma. To haka ya kamata a yi karatu jama'a. Amma a ce kuna Ahlus sunna, wai akwai wasu nau'in zindiƙai saboda zumuncin ku da su, ko saboda ƙarfinsu a gwamnati, ko saboda makircinsu, wai ba za ku iya fitowa ku faɗi irin makidar da ke tare da su ba. Wallahi kun ci amana ilimi. Dole ne ku fito ku faɗa ƙarara ko suwaye, kuma duk abin da zai faru wallahi ku dogara ga Allah. Amma tsoron suwana da suwana da suwane in ya hana ku faɗin gaskiya, wallahi ku ba Ahlus sunna ba ne. Ku faɗe ta, ku rubuta ta, ku tace, ku yaɗa da kowane yare, a je kuma a kai ta kowace kwana. Me yasa su ma suka yada? Wannan mutum kaji an yi inkarin shi sai da aka ce sai da ya bayyana wannan aƙidar ta me ta raja'a, shi wancan Jabir sai da ya bayyana. Sanda bai bayyana ba fa, haka al'amari yake. In bai bayyana ba, ba za ku bayyana ba. In ya bayyana kuma ku bayyana. Ya kamata ku fahimci logic din. In 'yan shi'a suna abubuwansu a ƙurmususu, kuma ku yi ta a ƙurmususu a ƙarƙashin ƙasa. In suka bayyana kuma ku bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To ina son ne har mu je kan waccan riwaya. Yanzu mun ji akan wancan Amru dan Usman ne fa. Gashi nan bayan duk da ya gama sai yake cewa kaburat kalimatan kharajat min fihi in yaqulu illa kadhiba wa hasha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama an yartaddu ba'da nabiyihim. Yace Allah ya tsare a ce sahabban annabi sun yi ridda bayan annabinsu, illa a ce sai mutum biyar. Sai ya ce fa innahum akramu ala Allah ta'ala min an yabtaliyahum bidhalika. Girman su a wurin Allah ya kai matuƙar da Allah ba zai dora musu wannan jarabar ba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sai ya rufe bahasin da wannan ainihin aya.
Ina fata an gane. To bari dai mu tafi har mu kai ga wannan ainihin riwayar, in kuma ba mu samu kaiwa gare ta ba to shikenan sai kai ka ɗauka sai ka je sai ka karanta akan wannan Jabir ɗin nan. Ina fata an gane. Ga wannan riwayar Sufyan ɗin nan da aka tambaya, kar kuma ta wadda aka tambayi Sufyan Sauri da Shu'ba da Maliku ɗin nan, kun ga ta nan ita ma. So duk abin da ake buƙata fa wannan malamin sai da ya zauna ya sharhanta shi, ya tsaya ya bayyana shi karara. Yasa wannan sharhin in Allah ya so in muka zo fara karatunmu na Sahihu Muslim, wanda ba da daɗe wannan ba, in Allah ya so muna kammala hall ɗin can za a dawo da karatun nan wanda yau kusan shekara 8 ko 9 da ta wuce aka fara shi a Tudun Jukun. In Allah ya so za a zo a ɗauko karatun Sahihu Muslim. Da ikon Allah wannan sharhin shine zai zama mana babban madogara, domin sharhin Muslim na al-Imam an-Nawawi da na al-Qadi ya suna da matsalolin aqida. Akwai matsalolin aqida a ciki, sannan akwai matsaloli na ainihin wato hadisai waɗanda ba su tsaya sun harrare su ba. Amma a nan kam sai da malamin ya tsaya tas ya feɗe biri har wutsiyar shi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na? A'a, tarjama wancan da aka ce Amr ibn Sabitin allazi kana yasubbu salaf. Ina fata an gane. Kuma kun san wani abu? Wallahi duk wanda yake zagin salaf sai Allah ya jarabce shi a wajen mutuwa. Da yawancinsu in ka je ka bi tarihinsu har zuwa wannan zamanin sai ga cewa in suka zo mutuwa suna samun kansu a cikin wasu jarabawa, wani ma gaba ɗaya bakin shi ya ƙage daga ya faɗi kalmar shahada a ƙarshen mutuwar shi. Fitintinu iri-iri za ku ga suna samun su. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shiwa? A'a, shi Amr shi an cin ne dai kawai. Ai shi an cin fanni fanni ne. Wanda gaji ya ɗauki aƙidar raja'a to ya fi muni fiye da wanda ya tsaya ga zagin sahabban kadai. Ba kowane ɗan shi'a ne yake da aƙidar raja'a ba, amma in dai rafidi ya zama rafidi galibi ghal, to babu mamaki kaga yana da wannan ainihin aƙida. Amma dai yana daga cikin aƙidojin su lallai lallai ka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To insha Allah ta'ala dai kun ci gaba da karanta wannan abin nan din za ku abin nan, in kuma daga baya mun lalubo wurin insha Allah ta'ala sai mu zo, don yana da kyau a yi karatu akan shi wannan Jabiru din shi ma kamar yadda aka ji karatu din akan wannan Amr din ko. Lallai lallai yayi kyau. Bari mu ga shafi na 177. Wato na ɗan shagaltu ne, ya kamata a ce da na bahaso wurin kafin a zo ga menene asalin yake cewa. Ku duba, ku ci gaba da karanta, ana ji.
عن أبي هريرة رضي الله عنه كان الناس يحملون عن ذلك قبل أن يظهر ما أظهر، فلما أظهر ما أظهر اتهمه الناس
Na'am. Na'am. Na'am.
فترك الله الناس السلف وما أظهر.
Eh to
قال الإيمان درجة.
bari mu gani gaba kaɗan ne kuma daga waɗannan asaran da muka karanta, bai da nisa. In shafi na 20, ai ba lallai bugun ya ɗaya ba, musamman wannan ai kaga sharhi ne. A shafi biyu dai, wancan 17, wannan 20. Bari mu ga waɗancan suna wajen shafi na, wato da lambar yake kawowa to da abin zai fi sauƙi. Na? Na? Eh. Dawa? Eh.
Eh, na'am. Eh, ha ba a Qur'ani Annabi Musa ma ya tafi 50 rajulan da ya ɗiba bi miƙatina ba? Eh, to ai wannan tafiyar da Annabi Musa ya yi ba ya je ya dawo ba? To shine ce shi ma Aliyu ba mutuwa ya ba, tafiya ya zai je dawo. Bari mu ga asalin, bari mu abin nan. Shafi na nawa ne? Na wa alaikum salam.
Kenan wannan ko shi yasa idan suka ɗauko suka zo kamar wanda ke da irin wannan aƙida, suka zo wurin fassara wannan ayan kenan da yake magana inda Annabi Musa ya zo yana shi da suke san suka hujja a kai su kenan shi ma Aliyu ɗin zai zama.
Na'am. Eh, ai dama wasu abubuwa su suke biyowa na tarihin wasu annaba sai su danganta Aliyu ma haka. Gashi mun gani a nan cikin Sahihu Muslim din. Daga ma ashe har na buɗe wurin sai na tsallake shi. Insha Allah, wato yana da kyau a tsaya a karanta shi tarihin Jabir din Jabir. In an yi baya kaɗan. Gashi Imam Muslim ya ce, wa haddathani Salamatu ibn Shabib حدثنا الحميدي حدثنا سفيان قال كان الناس يحملون عن جابر قبل أن يظهر ما أظهر، فلما أظهر ما أظهر اتهمه الناس في حديثه وتركه بعض الناس، فقيل له وما أظهر؟ قال الإيمان بالرجعة. Na fata an gane. To bari mu fara karin kumallo da shi Jabirun ɗin tukuna. Ina fata an gane. Gashi da ya to yana ainihin wato sharhin ayyar wuna an Abdullahi, na jin ya kawo tarihin Jabir ɗin ma a can baya, don haka nan da ya zo da ya ce an Abdullahi ibn Zubair al-Humaidi annahu qala haddathana Sufyan ibn Uyayna qala kana an-nasu ay ahlul hadisi yahmiluna an Jabir ay yarwuna ahadithahu qabla an yuzhira ma azhara, falamma azhara ma azhara ashina اتهمه الناس في حديث قلب الكذب فيما يحدث وتركه بعض الناس أي ترك الرواية عنه، فقيل له ما أظهر؟ قال الإيمان بالرجعة بنصب الإيمان على أنه مفعول لفعل مقدر دل عليه السؤال، أي أظهر الإيمان برجوع علي، ويحتمل رفعه على أنه خبر لمبتدا محذوف أي هو الإيمان بالرجعة، والله تعالى أعلم. Na haka tarihin Jabir ɗin a can baya. Galibi in ya zo irin haka yake, in ya taɓa gabatar da tarihin mutum a baya to yakan ainihin wato ba zai sake maimaitawa ba. Na jin ga tarihin nashi. Ka gani gashi nan akwai wani asarin a baya, ku saurara ku ji jama'a. Muslim ya ce haddathana Abu Ghassan Muhammad ibn Amr ar-Razi قال سمعت جريرا يقول لقيت جابر بن يزيد الجعفي، كن سننشي جابر بن يزيد الجعفي، فلم أكتب عنه كان يؤمن بالرجعة، saboda ya kasance yana da imani da raja'a. To gashi sai kawo cikakken tarihin nashi digiji gabji, wani aiki sai Malam Muhammad Ali, shafi 2 cif. To bari mu dan karanta abin da za mu karanta, sauran kuma kai sai ka bi ka karanta. Yace wa Jabirun hadha huwa Jabir ibn Yazid ibn al-Haris ibn Abd Yaghuth al-Ju'fi, Abu Abdullah, wa yuqalu Abu Yazid al-Kufi.
Rawa an Abi Tufail wa Abi Duha wa Ikrima wa ghairihim. Rawa anhu Shu'ba wa Thawri wa Isra'il wal Hasan ibn Hayy wa Sharik wa Mis'ar wa Ma'mar wa Abu Awana wa ghairuhum. Qala Abu Nu'aym an Thawri: idza qala Jabir haddathana wa akhbarana fadhaka. To kaji malamai suka ce in har aka ji ya ce haddasana ko akhbarana, to a nan babu laifi. Ma'ana yana ana zargin shi da tadlisanci kenan, kaga in ya ce an akwai matsala. Wa qala Ibn Mahdi an Sufyan: ma ra'aytu awra fil hadisi minhu. Wa qala Ibn Ulayya an Shu'ba: Jabir saduqun fil hadith. Wa qala Yahya ibn Abi Bakr عن شعبة: كان جابر إذا قال حدثنا وسمعت فهو من أوثق الناس. وقال ابن أبي بكير أيضا عن زهير ابن معاوية: كان إذا قال سمعت أو سألت فهو من أصدق الناس. وقال وكيع: مهما شككتم في شيء فلا تشكوا في أن جابر ثقة. حدثنا عنه مسعر وسفيان وشعبة وحسن ابن صالح. Kajin manya-manyan mutane sun ruwaito hadisi a wurin shi har Shu'uba. To kar ka rudu, dama me aka ce mutane na karɓa a wurin shi, amma da ya bayyana fa sai suka rabu da shi. Dan kar a zo a ce a yo ai duk da wannan abin nashi amma ga Shu'uba an ce ya ruwaito, sai ka ce a'a, ai an ce kafin ya bayyana suna karɓe, da ya bayyana fa sai suka daina. Ko kun fahimta jama'a? To gashi nan dai kamar yadda na ce shafi biyu ne ya ainihin yi maganganu a kan shi a sunan. To yanzu kaga za ka ga maganganu nau'i biyu a kan shi, wasu su ce amintattu ne, wasu kuma sai ka ji kamar Nasa'i sai ka ji ya ce me matrukul hadis, laisa bi siqa wala yuktabu hadisuhu. Waɗannan kalmomi ne na raunata shi. Wasu kuma sai ka ji an ce Jabir ɗin nan min awsaqin nas, min asdaqin nas. Kaga a nan ka a ruɗe ka, kar a ce maka to ai kaga an yi maganganu guda biyu akan shi. Gaskiya ne, amma sai a zo da ka'ida, ita ce me? Aljarhu muqaddamun ala ta'dil in sadara mufassaran. Ka'ida kenan. Ana gabatar da malaman da suka raunata akan malaman da suka ce sun amince da wani, amma da sharaɗin su waɗanda suka raunata ɗin in sun fassara raunatawar. A nan an fassara dalilin raunata shi ko ba a fassara ba? An fassara. Bayani ma fassara ma ƙarara, domin me an ce da ana karɓin ilimi da hadisi a wurin shi, da ya bayyana aƙidar raja'a cewa ya yi imani da Aliyu zai dawo duniya bayan ya mutu, sai aka watse mai aka daina karɓe. Yanzu an ji haƙiƙanin sirrin kenan. Yanzu ko ka san cewa wannan aƙidar me take kaiwa zuwa gare shi? Me take kaiwa zuwa gare shi? A dama bid'a ce. Misali, mutumin da ya yi imani da yiwuwar wani ya mutu ya dawo, kai, kafirci. Duk na ga tsoro kuke ji kuma. Ina fata an gane. Ku duba. Imani da dawowa bayan mutuwa kafirci ne, domin takzibun li ayatil aziz. Ƙaryata alqur'ani ne. Eh? Nafsin qur'ani ya ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una. Duk wata alƙarya da aka hallaka ta, duk wasu jama'a da aka hallaka su suka mutu, haramun ne. Ina ma'ana haramun a nan? Ba haramun irin ta shan giya ba, haramun ta lugha. Dan haramun ta shan giya in ka fassara ta a nan kana cewa haramun ne su dawo, to za ma su iya dawo ne su aikata haram ne? Abin ma'ana ba zai yiwu ba. Mumtani'un wa mamnu'un alaihim ar-rij'a. Duk alƙaryar da aka hallaka ba zai yiwu su dawo ba. To yanzu dukkan wanda ya kudurta cewa akwai yiwuwar wani wanda ya mutu ya dawo, Ya ƙaryata nassoshi na Alƙur'ani. Nassoshin suna da yawa, waɗannan kaɗan ne daga ciki. Nassoshin hadisi suna da yawa. Hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim, Abdullahi ibn Haram, baban Jabir, Allah ya ƙara musu yarda, da ya mutu Allah ya ɗauko shi ya aje shi a gaban shi, ya ce ya kai bawana, me kake so in maka? Ya ce so nake idan yadda na mutu ɗin nan na ji daɗin mutuwar shahada, a koma da ni duniya in sake tafiya in yi jihadi, in sake mutuwa, in sake jin wannan daɗin. Sai ce ayya, ai kuma na sa ba zai yiwu a cikin wannan al'ummar wani ya mutu ya dawo ba. Saboda haka jibi jibi a cikin wannan al'ummar, haka lafazin ya zo, a cikin hazihil ummati, a wannan al'umma ta musulunci babu mutuwa da dawowa. Amma a Bani Isra'ila fa akwai mutuwa da dawowa. Don haka an amsa magana cewa ai Musa ya mutu ya dawo. Musa da ya tafi karɓo saƙon nan a wurin Allah, ba an ce akhazathu as-sa'iqa ba, tsawa ta zo ta ɗauke shi, mutuwa ya murmus. Bani Isra'ila akwai halaccin a mutu a dawo. Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma maza thumma ahyahum. Dan haka Bani Isra'ila wannan ja'izi ne. Dubi wannan mutum, aukan lazi marra ala qaryatin, shi ma ba ya mutu ya dawo ba? Yau wato, amma wannan dan ka a ce maka yo ga Qur'ani ya ce, zai ka ce eh, hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim ya fassara cewa amma a wannan al'ummar in an mutu ba a dawowa. Na haka duk wanda ya ce an mutu an dawo a wannan al'ummar kafiri ne, ƙarya ike, zindiki ne. Shi yasa na gaya muku da daɗewa kusan shekara 30, ranar Laraba kasuwar Rimin Gado, duk ba Kano ya san Laraba take ci kasuwar Rimin Gado, wani ƙaton maƙaryaci ya fito daga shi sai ya shara da wando, ane ta mai fifita yana zufa, wai aka ce daga lahira ya fito. Kaji maƙaryaci. Wallahi ce ba da kaina na gani, da kaina na leƙa na gani. Ce lafiya? Aka ce ane mai fifita ne. Daga ina? Ce ai ya fito daga lahira ne, yana jawabin lahira. Ba na manta da wannan kalmar, yadda ka ji wannan kalmar haka wannan bakanan ya faɗe ta, jawabin lahira, yana jawabin lahira. Saboda iyayen makanawa da ke can wajen Gwarzo, Getso da sauransu, haka irin wannan Hausar suke, sai ce jawabi. Ina fata an gane. Katon makaryaci ya zauna ya nemi shi fifita. Can kuma ga wani ƙato ya hau soro ana wali zai tashi, wali zai tashi, yana gaba yana baya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah, akwai aiki akan Ahlus sunna, amma aiki na farko shine sai sun yi ilimi. Dan wallahi waɗannan maƙaryata, zindiƙai, maciya amana, wallahi sai an tashi an bayyana ɓarnar su ƙarara. Kuma kusan cewa in kuka tashi bayyana ko kamar ka zo zaka tura shagon mutum ne. Yawa, ba wai kaucewa za su koma su yi shiru ku bayyana ɓarnarsu su ƙyale ku ba. Duk makircin duniya tun daga kisa da sharri da ƙazafi za su iya muku, saboda hanyar da suke ci kenan. Shi wannan yana ana wali zai tashi, wali zai tashi, ana watsa kuɗi, wali zai tashi, wali zai, to tunda zai tashi ya tafi, dan me za a watsa kuɗi? Har rana ta faɗi bai tashi ba. Ko kun fahimta? Wannan kuma ana ta mishi fifita, kuma ba wanda yake yana ta wata magana wai jawabin lahira yake, kuma ana zuba kuɗi. Can kuma sai ka je ga wani nan ya shimfiɗa hoton wala kiri da guduma, wai wani a kabari ana dukan shi. Ba a masallacin juma'a ana kai waɗannan ba. To duk waɗannan kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi in ba Ahlus sunna ba, ba waɗanda ke yaƙan waɗannan. Yan bid'a ko sun san wannan ƙarya ne sai su yi shiru. Shekara nawa ana da malamai a zaure, ga sunan suna karantar da Risala da Askari da Qurtubi, ba ruwansu. In ka zo su karantar da kai, in baka zo ba, ba ruwansu. Ko masallacin anguwarsu zaka ga malami bai taba miƙewa ya musu nasiha game da yadda ake ruku'u ba. Amma in ka zo zaure zai ce wa man la ya'rifuha la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batilatu. Amma fa limamin da shi kanshi yake bi Bai san haka ba, amma ba zai mishi nasiha ba. Yasa dole Ahlus sunna ku ne za ku tashi ku yi karatu, ku je ku kafa majalis, ku shiga birane da ƙauyuka, ku shiga duk wani tudu da kwari, duk wata tsangaya da wata raga, wallahi a shiga a isar da wannan saƙon. In ba Ahlus sunna ba waɗanda suke wannan aikin. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na malam.
Allah gafarta an makoman hadisan shi kenan waɗanda aka ruwaito kafin wannan abun ya bayyana.
Ne. Hadisan shi da aka ruwaito kafin bayyana wannan abu, yanzu dole malamai su yi watsi da su, don ya bayyana ba cewa kai yanzu ya kama wannan aƙidar ba. Da mutumin da ya samu ikhtilafi ne a yanzu, sai a ce hadisan da ya ba da su yana amintacce a karɓa. Amma wannan matsala ce ta aƙida, ashe sanda yake karantar da mu waɗancan hadisan ma yana da waccan muguwar aƙidar, amma yanzu ta bayyana. Hadisan ma duk watsar da su za a yi.
Yanzu wannan da hadisin da kamar ya fito ta ɓangaren shi, kamar yadda kamar su Shuba suka ruwaito a kenan, idan ba a samu wata hanya ba, in hadisin ne ita kaɗai ta tabbata a yanzu ake aiki da ita, ba a samu wani hanyar da ya bayyana ba, kenan ba za a aiki da Wato
Na. Ai ma ba ta ma. Su shu'uban sun sa wa wani gada, balle su sa wa kansu, balle su da kansu. Shu'uba masallacin juma'a zai je ba a wanyewa lafiya. Masallacin juma'a zai je ana wa'azi sai daga hannu ya ce ba hadisi ba ne. Ai mai dukan tsiya, juma'a ta gaba ma yana nan sai ya faɗa. Shu'uban ya kaɓa na wani ma balle ya ce ya biyo ta wurin shi. Ina.
To ni ala ga ta malam.
Eh na.
Ni nau shine ƙari akan haka. Ko wannan ruwaya ta farko shine kisa ana samun ɗaiɗaikun hadisai cikin.
Eh. Ai wannan riwayoyin Jabir al-Ju'fi ba su fita ko ina ba tun daga dan ai abin ya faru ne a lokacin da ya kamata a sani. Duba, ba fa abu ne wanda ya faru bayan shekara 60 ko 100 ba. A'a, misali ya karantar wata 3, bayan wata 3 sai aka gano. Ina abin ya je dama? Bai je ko ina ba. Shi kanshi ba mutuwaye ba. Balle ya ce ɗaliban shi ma sun ƙare, sun riga sun watsa su a duniya. A'a. Saboda haka ba wata shubha, babu riwayar Jabir ibn Yazid al-Ju'fi wadda ake aiki da ita duk duniya, babu ita. Ina fata an gane. Ƙarin bayani ma jama'a sai kun karanta Tahzibut Tahzib ɗin nan, ku karanta littafin Tahzibut Tahzib ko Tahzibul Kamal na Al-Hafiz al-Mizzi da na Ibn Hajar. Allah ya taimaka. Saminan na takwas, wa an Zakariya ibn Adi, daga Zakariya dan Adi, qala ya ce qala li Abu Ishaq al-Fazari, Abu Ishaq al-Fazari ya ce da ni, uktub an Baqiya, ka ruwaito hadisai, ka rubuto su daga malam Baqiyatu, sunan malami ne Baqiya. Ma rawa anil ma'rufina, amma hadisan da ya ruwaito daga sanannun mutane. Wala taktub anhu ma rawa an ghairil ma'rufina, amma duk abin da ya ruwaito daga wurin wasu mutane waɗanda ba sanannu ba ne, to kar ka rubuto, kar ka ruwaito daga gare shi. Wala taktub an Isma'il ibn Ayyash, kar ka rubuto hadisi da aka ruwaito daga Isma'ilu dan Ayyash. Ma rawa an ko ma rawa anil ma'rufina wala an ghairihim, hadisan da ya ruwaito daga waɗanda aka sani da waɗanda ya ruwaito daga waɗanda ma ba a sani ba. Isma'ilu ɗan Ayyash, waye zai iya tuna ran nan muna karatun risala an ɗan yi karatu kaɗan a kan shi? Isma'il ibn Ayyash,
Akan kiran
hadisin iqama, shi ya ruwaito hadisin iqama da muke a Najeriya ƙwaya ɗaya. Dan aka zo sai ka ji mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala, hayya ala fala, qad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar. To kalmar qad qamati sala din ƙwaya ɗaya shi ya ruwaito ta Isma'ilu dan Ayyash. Aka ce in ya ruwaito daga malaman Sham ana karɓe hadisin shi ya zama hasan ko sahih. In ko ya ruwaito daga wasu waɗanda ba su ba fa, to nan ya zama ainihin da'ifi, ba a karɓe. To a nan abin da ake cewa fa, In ya ruwaito daga waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba ma, ba za a karɓa ba. To ina son ka san waccan magana da wannan ba karo suke ba, a'a. Waɗanda aka sani mutanen ƙasar, ai mutanen da ba na ƙasar Sham ba, ba za a karɓa ba. Waɗanda ba a sani ba, famin babu aula, shi ya fi cancanta kada a karɓa. Don haka nan an raba maka mutane nau'i biyu ne. Bakiyatu idan ya ruwaito daga ma'arufin a karɓa, in ya ruwaito an ghairil ma'arufin ba za a karɓa ba. Isma'ilu in ya ruwaito daga ma'arufina kada a karɓa, in ya ruwaito daga ghairil ma'arufina ma kada a karɓa. Kenan raddu riwayati Isma'il mutlaqan wannan magana take cewa.
Malam, wancan saboda ya zama mudallisi kenan, shi kuma ya zama da yi.
Na'am,
Saboda shi wancan.
wancan akwai tadlisanci ne. Gashi nan malam yayi bayani a ƙasa, ku duba jama'a. Yace a duba almasdar nafsihi, a duba almasdar nafsahu. Yace a dai duba wannan wurin muqaddimar Sahihu Muslim juz'i na 1 shafi na 25. Sai ya ce wa la'allahu arada shuyukhahu an ghairi shamiyina. Me yiwa yana nufin malaman shi waɗanda ba 'yan ƙasar Sham ba, shi Isma'ilu ɗan Ayyash. Amma shuyukhuhu shamiyin, ya ce amma malaman shi na ƙasar Sham, fa huwa saduqun fi ma yarwi anhu. To shi mai gaskiya ne, ana karɓan abin da yake ruwaitowa daga gare su. Yace raji' tarjamata Isma'il ibn Ayyash, ka karanta, ku koma ka karanta tarihin Isma'ilu ɗan Ayyash fi Tahzibul Kamal, a cikin Tahzibul Kamal libn Hajar, Tahzibut Tahzib afwan, libn Hajar wa taqribihi, Tahzibut Tahzib da kuma Taqribut Tahzib na Ibn Hajar, ka koma ka karanta waɗannan littafan fa kamar yadda nake faɗi duk ga su nan fa, kuma ku suke jira. Kaga nesa ta zo kusa fa, in da ne sai ka tafi ƙasa kaza, ka je ka tambayi Imamu Maliki, ka tambayi Abdullahi dan Mubarak, yanzu duk abin da za su faɗin gashi an tara maka.
Na'am. Allah ba da lada.
Amin. Saboda haka kaga aiki ya rage maka ko?
Na'am.
Yawwa. To kun san ɗaliban ilimi na gaskiya ba sa bacci akan duk assignment ɗin da aka ba su. Gaskiya saboda Allah, ɗaliban ilimi na gaskiya ba sa bacci. Yanzu wannan assignment ne ake bayarwa. Dan dama littafin tun da muka fara an ce littafi ne ƙarami wanda zai rinka nuna maka wasu littafai da zaka tafi ka karanta. Don haka kun ji. Yanzu nan ana tashi sai a yi rububi, wannan ya ɗauki Tahzibut Tahzib, wannan Tahzibul Kamal, wannan tahzib, ga su nan littafan sun kai 40 a nan fa. Duk kowane ɗaya kuma za ka samu tarihin wannan mutum. Kuma tarihin ka fara karantawa ba wai nan zuwa magariba ba ne, wani za ka iya sati 2 kana karantawa. Ka yi ka gaji ka aje ka dawo, ka yi ka gaji ka aje ka dawo. Sannan kana taqayyidul fawaid, ka ɗan samu wani ɗan littafi a gefe kana rubuta wasu abubuwa masu matuƙar fa'ida. Sai ka je ka tara. Ran da matsala ta taso akan Isma'ilu ɗan Ayyash, kana nan da shekara 20 mai zuwa ku ne malamai, za a samu wani ustazu shi kuma lokacin shekarar shi 19, sai ka ji ya je ya karanto, ya je ya samu wasu tsofaffi su ne sa'o'inku da suka ƙi karatu, ya je miƙe cikinsu ya ce ƙadi ƙamatin sala da kuke cewa ba ta da inganci. A ce kai e tun kan a haifi uwarka muke yi. Ya ce to ba ta da inganci da Isma'ilu ɗan Ayyash ya ruwaito ta, kuma ya ruwaito ta ne daga Ibrahim ɗan ainihin wato Muhammad ɗan Abi Mahzura, kuma shi mutumin Madina ne. Don haka in yayo riwaya daga mutanen Madina ko mutanen Makka bata inganta ba, kuma gashi daga mutanen Madina ne. Sai ga wani tsoho ya riƙe baki, kai e a yaushe aka yi haka, shekarar ka nawa? Sai ce ku duba Tahzibut Tahzib, ku duba Tahzibul Kamal. To wannan abokin naka sai ce ai muna da abokai malaman hadisi, sai a zo a same ka. To shekara 20 yau kenan ka yi bahasin ka ajiye, sai ka ce gaskiya ne. Sai ka jawo mishi ka ce je ka duba, ka ce wannan karatun mun wuce shi shekara 20. Ce 20 eh, tun haƙoranmu ba su zube ba ma, a ce yi haka. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Eh, tsarin wato kullum abin da ni nake duba jama'a bari ku ji. Duk sanda kake ɗalibin ilimi ka tsaya ka dubi shekarunka, sai kai tunani yanzu a Ibadan da Sokoto da Gombe akwai sa'o'ina suna can suna karatu. Ka rinka tunanin wannan.
To shine ran da ta tashi booming, ran da ta tashi fashewa, sai ka ji ya zama wani abu, kai kuma kana nan yadda kake. Saboda sun ce man talabal ula sahiran layali. Yanzu Dimeji Bankole da ke shugaban majalisar dokoki na tarayyar Najeriya, yaro ne ƙasan ƙasanmu, 1972 aka haife shi. 1972 jama'a, ni na fara cin kuɗin ɗinki na ma. Na zama tela 1970, ni na zama tela 1970, kun ga na shekara 2 da iya ɗinki. To sannan aka haifi Dimeji Bankole. Amma yau gashi shugaban majalisa ne. In ya ga dama sai kai motion a majalisa ya ce a daina karatun nan. Yi, to ba kai kana nan ba kana kau. Ko kun fahimta? Ina wato ina har hada muku abubuwan jama'a. Shekaran jiya a gidan mai na tsaya ina siyan mai, sai ga wani dattijo ya zo neman canji. Sai na dube shi nace ka gane ne? Yace a'a. Nace 1970 daidai kana da lada sabuwa daga Muciya kana ɗauko mu zuwa Kwata kwabo 2. Yace ƙwarai da gaske. Ya dube ni ya ce kai kai ma tsofo ne. Nace af. Me kake yanzu? Ya ce su suke gada-gada a can kan kwanar mutuwan nan da ake cewa kwanar baki ana. Dattijo ne 1970 yana da sabuwar lada, kwabo 2 yake ɗauko mu daga Randa ta Muciya zuwa Kwata, inda masallacin Kwata yake, kwabo 2. To tambayar a wancan lokacin shi direba ne. To kaga da te mai kyau ya kamata yanzu ya zama transporter, ya zama irin Cancangi, yana da motoci da jiragen sama. To kuma yanzu gada-gada yake, su ne 'yan kamasho. Ya zo neman canjin ₦100 ne ma. To sai ka auna a wannan lokacin da yana saving, yana ɗan wasu dabarbaru, yana ɗan wasu dabarbaru, duk da dabara ba ta ɗaura kaya, amma fa dole ɗan adam ya tashi ya san cewa tana ɗaura kayan an dogara ga Allah. So abin da nake cewa, kun ga yanzu ɗin nan daidai sadda muke karatun nan yanzu, mai yiwa Allah zai tsawaita ka nan da shekara 30 ko 40 ko 50 nan gaba. Yadda kai kake karatun to wani yana can baya yi, kai ɗin kuma sanda ka ƙi a yanzu wani zai zama yana can yana yi. Akwai mutumin da rana ɗaya muka fara ɗaukan karatun ƙawa'idi, amma yanzu ƙawa'idin ma ya gani ba zai iya karantawa ba. Ƙawa'idin ma ya gani ba zai iya cewa menene wannan ba, don me bai wuce kwana 7 da fara zuwa ba shi sai ya gudu. Amma da ya gudu ina ya tafi? Kuɗi ya tafi nema, kuma har yanzu da nake magana bai same su ba. Kaga kenan ba karatu ba money, ba karatu ba money, ba karatun ba kuɗi. Shi yasa ba abu mai albarkar ilimi. Na daga cikin albarkar ilimi shi ko da baka same shi ka zama malami ba, amma na ɗaya ka samu lada don ibada ne. Inna hadha ilma dinu. Na biyu, ƙarya ne a ce maka jahili, dan in dai kana zama majalisul ilmi ko baka zama malami ba to kai ko ba jahili ba ne. Malamai su san sunan da za su sa maka, amma kai ba jahili ba ne, ko dai kai ba a ce ba, amma dai kai ba jahili ba ne. Ina fata an gane. Yawwa, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a kun ji. Gashi ya ce tasi'an na tara, wa an ibn al-Mubarak, daga Abdullahi dan Mubarak qala, Abdullahi dan Mubarak ya ce law khuyyirtu baina an adkhula al-janna wa baina an alqa Abdullahi ibn Muharrar lakhtartu an alqahu thumma adkhula al-janna, falamma ra'aytuhu kanat ba'ratun ahabba ilayya minhu. Allahu akbar. Abdullahi dan Mubarak ya ce law khuyyirtu baina an adkhula aljanna wa baina an alqa Abdullahi ibn Muharrar, da a ce za a bani zaɓi da in shiga aljanna da in ga Abdullahi dan Muharrar, wani babban malami ne. Ko kun fahimta jama'a? A lokacin da nake jin labarin shi ina shauƙin in gan shi, ya ce to wallahi da a lokacin za a ce min da ka shiga aljanna da ka ga Abdullahi dan Muharrar, ya ce lakhtartu an alqahu, da sai in fara zaɓen in fara ganin shi tukuna, summa adkhulul janna, sannan in shiga aljanna din. Ku ji, Saboda ya ji labarin karatun shi, ya ji labarin ilimin shi, ya ji ya iya, ya yi kaza. Ya ce falan ma ra'aituhu, da na gan shi, kanat ba'aratun ahabba ilayya minhu, sai zama kashin akuya ya fi farin jini a wuri na fiye da shi. Ba'ara, kashin akuya. Ashe ce qala al-hafiz muharrar din bi muhmalatin, duka muharrar kaka ce muha ko muja, ha ne ha saɓe, sannan ra ra guda biyu ce ba zayun ba. Gashi ya ce aljazri alqadi, alƙali ne ma, matrukun, kaji malamai sun yi watsi da shi. Mata fi khilafati Mansur, ya rasu a ainihin zamanin khalifancin Mansur. Ya ce a duba littafin at-Taqrib a cikin ainihin wato shafi na 320. Jama'a kun ji fa, wannan ana nuna maka me? Ana nuna maka jarhu wa ta'dil ko? Yana jin labarin wani malami ne ya ce har zai yi burin ya fara ganin shi sannan ya shiga aljanna, amma da ya gani sai ga kashin akuya ma ya fi shi. Kaga labaran duk da ake kawo mishi labaran ba nagartattu ba ne kenan. Wa qala Ubaidullah ibn Amr, Ubaidullah dan Amr ya ce qala Zaid ibn Abi Unaisa, Zaid dan Abi Unaisa ya ce la ta'khudhu an akhi, kar ku karɓi hadisi daga dan uwana. Wa qala Abdullah ibn Amr, sai Abdullah dan Amr ya ce kana akhuhu Yahya ibn Abi Unaisa kazzaban, ai dan uwan nashi Yahaya dan Unaisa ya kasance maƙaryaci ne, shi yasa ya ce kar ku karɓa daga dan uwana. Jama'a kun gane wannan da kyau ko? Gashi a ƙasa sai malam ya ce a duba ainihin almasdar sabiq a juz'i na 1 muqaddima Muslim kenan, shafi na 27. A ta'aliki na 6 kun gan shi ga wani ɗan dogon ta'aliki nan, ya ce haka za yakunu ada'ul amana, ya ce haka isar da amana yake. Wa bidhalika istahaqqa as-salafu an yakunu umana ala hadha ad-din haqqan. To da wannan ne fa malaman farko suka cancanci zama aminai na gaskiya akan wannan addini. Haisu kanu la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, yadda ya zama zargin mai zargi baya ɗaukan su game da al'amarin Allah, ba su damuwa. Fahum yaquluna al-haqqa, suna faɗin gaskiya, walau kallafahum bazlul mahji wal arwahi, ya ce ko da kuwa faɗin gaskiya zai ja musu asarar albahaj, ita ce lafiya, wal arwah da kuma rayuka. Ko da za a ji musu ciwo, almahaj ko almahaj wal arwah, ko da za a ji musu ciwo su rasa lafiyarsu, sai sun faɗi gaskiya. Na gaya muku Shu'uba dukan shi za a yi a masallacin Juma'a, amma kuma Juma'a mai zuwa yana nan, zai zo masallacin Juma'ar, ba zai je ce to bari ya je kafa nashi ba, na kuɗin zai zo, ba zai je zai wa'azi, a'a ya isar da sako. Hadisin da ka jawo kai mai wa'azi, eh ba daidai ba ne, ce malam ɗin ka ce hadisin shi ba daidai ba ne, eh to kai waye ma? Sai su da kai, kuma mako mai zuwa ya dawo. Da abu ya kamari ne in suka faɗa sai je samu gawayi sai rubuta a ƙofar gidan shi, ya ce ƙarya ne hadisi kaza ƙarya ne, a jikin bangon gidan shi yake rubuta. Malaman hadisi haka suke, taurin rai ne da su. Dan haka ya ce faradiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yarda, ghayata kulli ghaya, iyakacin dukkan yarda ta Allah, Allah ya ƙara musu, wa fauka kulli itibarin, sama da kuma duk yadda mai tunani ke tunani, Allah ya ƙara musu yarda. Fa hadha Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, ga babban sahabi da ake kira Abu Ubaida Amir dan Jarrah, aminu hadhihi al-umma, amintaccen wannan al'umma, yaqtulu abahu al-Jarrah yawma Badr, yana kashe baban shi a ranar Badar, baban shi mai suna al-Jarrah shi ya kashe baban shi. Wa zalika Ali ibn al-Madini yus'alu an hali walidihi, ga Aliyu dan Madini ana tambaye shi game da halin mahaifin shi, fa yaqulu sai ya ce walidi dha'iful hadith, babana mai raunin hadisi ne. Wa Zaid ibn Abi Unaysa lam yaktafi bi bayani hali akhihi, Zaid dan Abi Unaysa nan da muka ji bai takaitu game da faɗin halin ɗan uwan shi ba, bal atba'a zalika bit tahzir, sai da ya biyo baya da tsoratarwa, wan nahya anil akhdhi anhu, da kuma hani game da karɓan hadisi a wurin ɗan uwan shi, wa ghairi zalika min al amthila kathir, da ma dai waɗansu misalai masu yawa waɗanda ke nuna maka malaman farko Game da addinin Allah, to ba sa bin son zuciya. To bari ku ji, kun san matsalar da mu muke ciki yanzu? In dai da gaske muke waɗannan muke bi ko, to mu ma sai mun zama haka. Sai sa ran nan wani ya zauna a cikin makaranta can, wai abokin shi ne, wai sai ya ce mishi a ya shigo. Sai wani ya ce mishi a dan me, wai sai ya ce wai wannan wai abokin shi ne zai mai rashin kunya. Sai muka ce a'a, wannan son zuciya ne. Shi ma kanin shi uwa ɗaya uba ɗaya ya zo, amma sai ya ce mai ya tsaya can nesa. Tunda an yi tsari, eh to tsarin ya bi kan kowa, amma a tunda an yi tsari, a tunda ni ne mai gadi, to bari in karya tsarin. Ma'ana abin ya zama doka ta Yahudu kenan. Don haka sata aka yi, ba Ƙuraishiya ce ta yi sata, sai ta karɓi kayan mutane, lokacin mayawa sai ta ƙi mayawa, sai ta yi rinto. Annabi ya ce a yanke hannunta. Aka je aka haɗo dattawan Ƙuraishawa, sai aka zo za a yi ‘yar gida. To ko an sarawa ku tashi, eh Anas matsa fita waje, ma'ana yanzu za a yi gida ne, eh kai kulla ƙofar nan. To wannan al'amari a hannunmu ya bayyana, mu Ƙuraisha muna ta munna. To kuma a ce yau mu za a fara yankewa hannu, kaga tarihi kuma yayi kwana kenan. Sun manta sanda suke faɗin haka ba Ƙuraishe ne Allah ya fara tsinewa albarka a Ƙur'ani, shine Abu Lahabi. Kaga tufka da warwara. In dai ɓacin suna ne, to ba Ƙuraishi aka fara cewa tabbat ya da Abi Lahabi. Shine da suka faɗa sai annabi ya maida mas'alar ta zama alamiya, ya maida ita ta duniya, ya ga ba rufe ƙofa za a yi ba, ba gana ba ne. Ya fito ya hau kan mimbari, ya ce to wallahi ko Fatima ce yashi ta yi sata sai ya yanke hannunta. Ƙarewa ƙuraishanci kenan kat. Jikin shi ce da ya ce Fatima baz'atun minni, ya ce gaba ce jikina ce, ya ce ko ita ce ta yi sata sai ya yanke hannunta. Wannan shine ɗabi'ar salaf. Amma in har ya zama a cikin harkar da'awa, a cikin harkar addini za ku tashi ku yi ɓaɓatu, amma ran da abin ya zo kanka kuma sai ka nemi a mai da shi ya ƙasa ƙasa, ƙarya kake can ma kenan. So da haka jama'ar musulmi kun ji waɗannan abubuwa. To waɗannan su ne suka kawo ƙarshen wannan babi dangane da inaya da salaf suke bayarwa game da ainihin sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. To yanzu za mu ji wani nau'i na inaya in muka zo darasi gaba, ita ce ar-rihlatu fi talabil hadisi, yawon nemo hadisi da nemo ilimin hadisi da makamantan haka. Wannan yana daga cikin inaya da suka ainihin bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A nan za mu saurara, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Da waƙoƙinsu da ya suka fara, yana bayyana geographical location na ƙasar nan tasu ma fa. Amma duk sai ga an tsallake wannan, sai ga mutum ya je ya kama wani shirme. Na haka abin da muke cewa jama'a, ku tsaya ku natsu da kyau ku fahimci wannan qadiyya tana da matuƙar muhimmanci. To bayan wannan sai malam yake cewa wa akhiran faqad kana li Sheikh Ahmad Shakir ako qudratuhu al'azima ala dabt al-usul as-sahiha. Sannan kuma da ƙarshe ya kamata ka san Ahmad Shakir Allah ya bashi iko mai ƙarfi wajen gyaran littattafai na usul, ma'ana ya zauna ya ta haƙiƙin littafi, ya gyara shi, ya mishi ta haƙiƙi akan asalin rubutun hannun mai littafin ko wanda aka yi a zamanin shi ko makamantan haka. Wa kaza dabtul istinbati fiha dabtan la yashubuhu khata'un wa yanduru fihi al-khalal. Yace haka nan zaka same shi yana da kiyaye iya istinbati, iya ciro hukunci daga kaza. Farahimallahu hadha al-alim al-muhaqqiq. Allah ya ji kan wannan malami mai gyaran addini. Wa ba'atha ko fi hadhihi al-umma man yu'awwidha an faqdihi. Sannan Allah ya tayarwa da wannan al'umma wanda zai zama madadin Ahmad Shakir game da rashin shi da aka yi. Wa yaqumu bi itmami mabtada'ahu, kuma Allah ya sa a samu wanda zai tsayu da ƙarasa ko cika abin da Ahmad Shakir ya fara bai gama ba. Kun san ya fara sharhi da tahqiqi da takhrijin littafin Tirmidhi, mujallad na 1 da na 2 sai ya rasu, ga su nan. Sauran daga na 3 zuwa na 4 da aka buga su, duk da an samu wasu taron dangi ma suka yi da'awar ta haƙiƙin, amma ko kaɗan ma aikin nasu ma bai kama hanyar nashi ba. Innahu waliyyu zalika wal qadir alai.
Allah yana da ikon haka, kuma Allah majibincin haka ne. Wafatu, yaushe Ahmad Shakir ya rasu? Tuwfi rahimahullahu fi sadisa ba'da fajr yawm as-sabt al-muwafiq li 16 min dhil hijja sanata 77 و300 وألف هجرية، الموافق ل 14 من يوني سنة 58 و900 وألف ميلادية. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. يا رسول ƙarfe 6 na ainihin wato asbahin ranar Asabar da ta daidai da 20.